تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Hello Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata. Matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hajja na ɗaki a kwance, wayar ta yi ƙara, lambar ta ƙare wa kallo kamar ba za ta ɗaga ba. Har ya kusa tsinkewa kafin ta ɗaga. Kafin ta ce wani abu ta ji murya mai sanyin daɗi. Ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, kyakkyawa mai kyan sura." Ɗaga kai ta yi ta sake kallon wayar kafin ta mayar da shi kunnenta tare da kai ta ba shi amsa a taƙaice. "Gimbiyar mata, ina fata kina nan lafiya kamar yadda nake." "Lafiya lau," ta kuma ba shi amsa kafin ta ce, "Waye don Allah?" "Masoyinki ne na sirri. Fatan za ki so ni yadda nake son ki nima." Ya ce da ita yana ƙara gyara zama a ofis ɗin shi da ya sha kayan alatu. "Wai waye? Ni fa ban gane ka ba, kuma number is unknown." "Kin san kina da madarar kyau, dole ne ki yi masoya na zahiri da baɗini. Wannan ɗaya daga cikinsu ne da ya daɗe yana jinyar son ki. Ba inda ban neme ki ba, na rasa. Kwatsam sai Allah ya jefo min ke, ina fatan za ki karɓe ni hannu bibbiyu." Hajja ta yi kasake tana sauraron sassanyen muryar shi mai iya jero kalamai masu sanyi, ta lumshe ido.
Ko zan iya sanin ka? Ta jefa mishi tambaya cikin zaƙuwa ta ji waye shi. Sunana Hajara's Crush, or you call me mayen soyayyar Hajara. Masoyinki na gaskiya, Hajara. Na jima da dakon soyayyarki, please give me a chance. Tana jin daɗin maganganun shi, sai dai har ta gundura da zancen shi, so take ta san da wa take magana kuma ina ya samu lambar ta. Kai ne Lukman, mutumin da muka haɗu da shi a supermarket? Ta tambaya cikin gundura da hirar. Wani haushi ne ya kama shi, ya ji kamar ya fasa wayar. Kishi ya fara yi sai ka ce ya aure ta. Take muryar shi da yanayin fuskar shi ya sauya. Sai da ta gane a muryar nashi, ya ce, "No, me yasa kike maganar wani da ni? Ba na so, ina kishin abin da nake so, especially ke. Da na jima ina ciwon sanki." Taɓe baki ta cikin mamaki kafin ta ce, "Will you tell me who are you? Ko kuma dai in kashe wayar sai lokacin da ka shirya." Sunana Muhammad. Muhammad, ta kuma maimaita sunan a can ƙasan maƙoshinta. Kafin ta ce, "Ina ka samu namba ta?" Mai son ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jifa ai. Kuɗi mai yawa na biya aka bani nambar ki because nambar ki tana da matuƙar amfani a gurina. Bata ba shi amsa ba, shiru ne ya biyo baya kaɗan. Ganin ya ƙi cewa komai ya sa ta ce, "I don't know kai wane ne. Sannan kuma har da za ka biya a baka namba ta. Ka yi haƙuri, ina da miji. Dariya ya saki for some second kafin ya ce, "Really? Ai ni ma ina da mata, ki ce dai kin taɓa yin aure kuka rabu a kwana 4." Ido ta zaro waje kafin ta ce, "Ya aka yi ka san wannan? Wai kai waye ne, please?" Masoyinki ne na gaskiya kamar yadda na gaya miki tun farko. Laifi ne don masoyi ya bibiyi masoyiyar shi? Ina bibiyar ki ne because saboda in baki tsaro. Zan iya gaya miki many things about you. Har size ɗin takalmanki da best food ɗinki, best color and more because na san ki sosai. Ba tare da ya bari ta ce komai ba ya ce, "Na ga kamar har yanzu hankalinki bai kwanta da ni ba. Kin san ni, na so sai mun haɗu in baki surprise. Sai dai zan baki cloud don ki samu nutsuwa." Shiru Hajja ta yi tana tunani, waye wannan yake magana, kafin ta ce, "I am all ears." Mun taɓa haɗuwa a Rayfield Junction, ya faɗi ranar da kuma kalar kayan da ta saka a lokacin. Ya ƙara shiru da cewa, "Kina gani na kika rikice kamar kin ga mai satar mutane." Dariya ya ci gaba da cewa, "Da na san son ki zai min illa, da a ranar ba zan tsaya ba, sai na nemo ki." Dafe ƙirji ta yi ta ce, "Kai ne?" Daɗi ne ya mamaye mata, ji take kamar ta saka ihu. Ɗaga hannunta ɗaya sama ta yi ta ce, "Yes." A hankali inda ba zai ji ba. Jin shirin nata ya yi yawa ya ce, "Are you with me?" Kaɗa kai ta yi sai ka ce yana kallon ta ba tare da ta iya cewa komai ba. "Hello? Hello?" Ya faɗa don ya tabbatar tana tare da shi. "Ina jin ka. Mamaki nake yi, ina ka samu namba na?" Bai ba ta amsa ba, ƙaramin murmushi ya ce, "Sai kuma a shopping complex da na yi ta leƙenki, ina morewa." Ɓata rai ta yi kamar yana kallonta ta ce, "Then me yasa baka fito mun gaisa ba?" "Just kawai saboda ina jiran wani abu ne. Ba na son sauri a al'amurana. Komai a hankali nake bi, ba na son gaggawa." Hmm, kawai ta iya cewa. Amma fuskarta tana cike da murmushi da jin daɗi. Kuma rolling ta yi a gadon riƙe da waya a kunnenta can ta ce, "Na ji duk abin da ka ce, yanzu me kake so?" Son ki nake kuma auren ki zan yi a ɗan ƙanƙanin lokaci in har kin bani dama. Hira sosai suka yi da shi a ranar tun bata sake ba har ta zo ta sake ba tare da ta san lokacin ba. Ahmad ya iya tsara mace, shi yasa in no time ta faɗo mishi. Bayan sun yi sallama akan zai zo gidansu washegari, tana kashe wayar ta kwanta tana murmushi. Tare da ɗaukar waya ta danna wa Kamila kira. Allah Allah take Kamila ta ɗaga wayar, sai da wayar ya jima yana ringing kafin Kamila ta ɗaga. "Albishirinki," ta ce da Kamila. Ta ci gaba ba tare da ta bawa Kamila ikon yin magana ba. Ranar fa ta zo. "Wace rana?" Kamila ta ce da ita cikin zaƙuwa ta ji labarin. "Haɗaɗɗen gayen nan ya kira ni yanzun muka gama waya. Mun jima sosai da shi." Murmushi dai na kwance a fuskarta. Nan ta sake tana ba wa Kamila labarin duk inda suka yi tun daga lokacin da ya kira ta. Ta ce, "Baby, na faɗa soyayya da wannan handsome guy ɗin."
Daɗi sosai Kamila ta ji kafin ta saki guɗa, ita kam bata san irin son da take wa Hajjo ba. Duk wani abin ci gaban da ya samu Hajjo, ji take kamar ita ya samu. Ta ce, "Alhamdulillah, I wish za ki gane murnar da nake yi yanzu. Allah ya tabbatar da alheri, please kar ki wani tsaya jan abun nan. Kin ga time ya tafi, you need to get married. Ki ji daɗin da muke ji a aure. Ke, marriage is the sweetest thing in the world." Insha Allahu dear, thanks, ta ce da Kamila. Godiyar kuma ta mece ce? Kamila ta tambaye ta. For the love and care and true relationship. Yadda kike so na fiye da wani ƙawance, kika ɗauke ni tamkar 'yar uwarki. Ba zan taɓa mantawa da ke ba, kin bani gudunmawa mai yawa a rayuwa. Now, you are my one and only friend. Amma jin ki nake kin fi guda 10 amfani. Duk da we are not if the same level, amma haka kika janyo ni jikinki kika nuna min ni da ke ɗaya ne. Babu bambanci. Thanks. Kamila ta ji daɗin maganar ƙawar tata ba kaɗan ba. Kamila ta ji daɗin maganar ƙawar tata ba kaɗan ba. Ta ce, "Hajara, you are part of me, kin fi ƙarfin ƙawa a wajena. Allah ya bar mu tare ya ƙara mana danƙon zumunci. Kar Allah ya ba wa shaiɗan ikon shiga tsakaninmu. Allah ya sa wannan zumuncin ya kai mu ga haɗa 'ya'yanmu aure. Amin ya Allah." Hajja ta ce, "Na gode sosai." Kafin ta ƙara da cewa, ya ce gobe zai zo da yamma bayan na dawo daga makaranta. Har addu'a nake goben ya yi. Kamila ta ce, "Allah ya kawo shi lafiya, in muka haɗu a makaranta za mu ƙarasa tattaunawa a kai. Ina son in ɗaura wa nawa ɗan saurayin girki don in gyara nawa auren, ba ke kaɗai ce in love ba. Mu ma love ɗin muke zubawa." Ta ƙarashe da dariya kafin suka yi sallama. Hajja na kashe wayar Aisha ta kira. Labarin ta bata kenan, ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Ta ce, "Alhamdulillah, finally we can settle down. Dan abin da ya hana ni kawo Imran gida, don ba na son in riga ki aure." Sun ɗan taɓa hira akan zancen kafin suka yi sallama. Ranar Hajji a ɗaki ta wuni, sai juye-juye take, minti kaɗan ta saki murmushi. Ahmad na gama waya da Hajjo, ya buga tebul ɗin gaban shi ya ce, "Yes, finally I got her." Ɓata rai da ya tuna da Kamila. Yanzu me ya kamata ya yi? What will happen in Kamila ta ji? Shin Hajara za ta yarda ta aure ni despite ƙauna da soyayyar da ke tsakaninsu? Sauke ajiyar zuciya ya rafka uban tagumi da duka hannayen shi. Ya jima a haka kafin ya ɗauko waya ya danna wa IB kira. Take ya warware mishi duk abin da ke faruwa tun daga farko. Ya ce, "Me ya abin yi, IB? Ga samu ga rashi. Wallahi kaina ya ɗaure." Dariya IB ya yi, sai dai in ba a iya playing game ɗinka ba, abu mai sauƙi. Ya fara ba shi shawara. Call ɗin Kamila ya ga yana mishi waiting call sanda suka gama waya da IB kafin ya kira ta. Tana picking, bayan sun gaisa ta ce, "Love, please zan shiga close supermarket. I will pick just two things yanzu in dawo." A dawo lafiya, ya ce da ita ba tare da tambayar ta me za ta siyo ba. Doguwar riga mai shegen kyau ta siyo wa Hajjo, ba ƙaramin kyau doguwar rigar yake wa Hajjo ba. Akwai lokacin da Kamila ke cewa in ni ce ke, ba kayan da zan dinga sakawa sai dogayen riguna. Dan ba ƙaramin kyau yake miki ba. Designer perfume ta zaɓo mata kafin ta fita ta koma gida. Ahmad yana shigowa gida Kamila ta tarbe shi cikin murna. Ahmad ya ce, "Yau dai yau na ga kamar kina cikin farin ciki, tell me." Kamila ta ce, "Ai yau a farin ciki mara iyaka nake, Hajarata ta samu miji. Gobe zai zo su haɗu." Dam dam gaban Ahmad ya fara bugawa da ƙarfi. Da ƙyar ya iya ƙarfin halin daurewa ya ce, "Masha Allah, Allah ya shige mana gaba." Sam bai so aka ja hirar ba, don haka da kayan jikin shi ya shige bayan gida. Da sunan zai yi wanka. Ya jima sosai a cikin bayan gidan cikin zulumi kafin ya fito. Queen ta ci gaba da lura da Habib yadda ya kamata. Tana ƙoƙarin kyautata mishi ga kalamai masu daɗi. Sannan tana kiyayewa sosai, ko da wasa bata taɓa yarda ya ga wani abu na asha a wajenta ba. Kamar yadda bata taɓa riƙe mishi ko yatsa ba, mantawa ta yi da zancen saurayinta Abdul. Haka kawai ta fara canza mishi, in ya kira ba ta ɗagawa, ko in ta ɗaga ta yi mishi zance mara daɗi. Har ya fara losing hope. Har gida ya je ya samu mahaifinta ya mishi bayani, a take babanta ya ɗaga waya ya kira ta.
Bayan sun gaisa ya ce da ita ya zancen aurenta da Abdul. Za a saka rana don a shekarar nan za ta gama makaranta. Fashe mishi ta da kuka ta ce, "Dad, ba na son shi, ina da wanda nake so, please forget about him." Hankalin mahaifinta ya tashi, ya so lallaɓinta sam ta turje, dole ya ƙyale ta. A haka kasancewar shi mai shegen son 'ya'yan tsiya. Haƙuri ya ba wa Abdul ya ƙara da cewa, ba zan taɓa yi wa 'ya'yana auren dole ba, son. Don haka ka yi haƙuri please, ba haka na so ba. Ran Abdul ya ɓaci sosai, ko sallama bai wa mahaifin Queen ba ya bar gidan. Dalilin ɓacewar zumuncin iyayen nasu kenan. Hajja ce da Kamila zaune bayan sun fito daga lectures. Kamila ta ce, kin manta ba ki gaya min sunan mijin namu ba. Hajja ta ce, over anxiety ya sa na manta, ban gaya miki ba. Babban suna ne da shi, sunansa Muhammad. Kamila ta ce, masha Allah, Allah ya sa ya yi halin mai suna. Amin Hajja ta ce, friend yau zai zo fa, fargaba nake, jiya kuma zumuɗi nake yi. Kamila ta ce, wa ya ga sabon shiga? Ta fara yi wa Hajja dariya. Kaya ta fitar a leda ta miƙa mata ta ce, jiya da kika gaya min zai zo, na siyo miki shi. Akwai turare mai ƙamshi a ciki, please. Look good, ki make up mai kyau, ba wai ki mulka wannan farin powder ɗin ba. Ehe. Hajja ta yi murmushi kaɗan kafin ta rungumi Kamila ta ce, ban san da me zan saka miki ba. No word can express how grateful I. Allah ya bani ikon faranta miki kamar yadda kika faranta min. Thanks, friend. Kamila ta ce, haba madam, ba kya gajiya da mun godiya ne? Kullum godiya. Tsakaninmu babu godiya please. Yi wa kai ne, duk abin da na yi miki ban faɗi ba. Ji nake kamar kaina na yi wa. Daga makaranta direct salon ta wuce da Hajjo, ta sa aka wanke mata kai. Kan ya fara sheƙi, daga nan suka wuce unguwar su Hajjo. A inda ta saba ajiye ta, yau ma ta sauke ta. Hajjo ta rasa irin godiyar da za ta yi wa Kamila. Tana isa gida bayan ta yi sallah ta zauna cin abinci. Kulu ta shigo riƙe da buta ta ce, Hajjo, farin cikin me kike yi tun da safe, ko ma in ce tun jiya? Ta ƙarasa magana tana zama a kan kafet kusa da Hajjo. Hajjo ta ce, Umma dama sai kuma dai shiru tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Kulu ta yi murmushi ta ce, ba ni in sha mana Hajarar Kulu, in ba ki gaya min ba wa za ki gaya wa? Yanzu akwai abin da za ki ɓoye min? Fara'a ne sosai a fuskar Kulu. Duk da sabon da ke tsakanin Hajjo da Ummanta, wannan karan kunyar gaya mata ta yi. Da ƙyar ta ce, dama zan yi baƙo ne anjima. Alhamdulillah Kulu ta ce, tare da ɗaga hannu sama ta ce, ya Allah ka ba wa Hajjo miji na gari, in aurar da su in huta. Allah ka ba wa ‘ya'yana mazajen da za su zame musu sanyin idaniya. Ta shafa kafin ta mayar da kallonta gun Hajjo ta ce, na ji daɗi. A ina yake? Zuru-zuru Hajjo ta can ta ce, ban sani ba, sai ya zo za mu yi magana, ya kusa zuwa. Tana gama cin abincin da ta ga yamma ya yi ta shiga wanka. Dirje jikin da ta yi sosai bayan ta saka turaren wanka a cikin ruwan. Tana fitowa ta tsinci kanta da sha'awar yin kwalliya don burge Muhammad. Ta shafa mai mai ƙamshi, ta ɗauko turaren da Kamila ta bata, body spray ɗin. Ta feshe jikinta sosai da shi kafin ta goga roll on a hammatarta, sai ka ce zai shinshina jikinta ne in ya zo. Kum ta ɗauko ta taje kanta, ta yi tsago a tsakiya kafin ta kama shi a baya. Light make-up ta yi kamar yadda ta saba in har za ta yi make-up. Shi ma lokaci zuwa lokaci ne. Kallon kanta ta tsaya yi a tsagaggen madubin. Ta saki murmushi ta ce, dole ne in siyo sabon babban madubi gobe. Ta ɗauko kayan da Kamila ta bata, sai da ta feshe shi da turaruka guda uku masu sanyin daɗi kafin ta saka shi. Rigar gown ne ash and black, ya kama daga sama sai ƙasan a buɗe sosai. Akwai belt a bayan shi, da ta ɗaura belt ɗin sai shape ɗinta ya fito sosai a ciki. Ta juya ta kuma juyawa a gaban madubi tana wa kanta murmushi. She cannot wait to see him. Har sauri take yi ya zo ko don ya ga haɗuwar da ta yi. Ta ɗauko gyalen ta feshe da turare kafin ta kai gyalen ta ce, Allah sarki Kamila, kin mun komai a rayuwa. Na gode da soyayyar da kike min. Insha Allahu akwai lokacin da zan saka miki ke ma. Alhamdulillah da samun ƙawa irin ki. Kissing ɗin gyalen ta yi tana jin wani shauƙin soyayyar Kamila na ratsa zuciyarta. Ta yi rolling da gyalen ta saka pin mai kyau. Sai ɗaukar ido yake yi ta kama da shi. Kafin ta ɗauko agogo tana ƙoƙarin sakawa wayarta ya fara ringing. Hannunta har rawa yake yi don zumuɗi.
Sabuwar namba ta gani, ba ta damu ba ta yi picking, thinking that shi ɗin ne ya kira da wannan namba ɗin. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.